Cikin murna Allah ya sa na yi regaining freedom ɗina, ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna. Because wannan abun murna ne duk wanda ya shiga cikin irin wannan hali na la haula wala quwwata, kuma Allah ya fito da shi lafiya.
Kamar an biya kuɗin fansa ne ko kuwa me faru?
Ran Juma'a da ta wuce, 'yan uwanmu sun yi yunƙurin su fito da mu, inda ita gwamnati ta gaza akan nauyin da ta ɗaukan makanta na kare rayuwanmu da mu da dukiyoyinmu 'yan Najeriya. 'Yan uwanmu suka shiga cikin wannan hali, suka je suna neman su fitar da mu, amma muka samu labarin cewa gwamnati ta hana su su wuce domin su kuɓuto da mu. An tsaro su ne suka yi wannan, wanda a 'yan uwanmu kuma suka yi yunƙuri suka ƙara zuwa, yau Allah ya fiddo da mu ciki.
Ko ku nawa ne aka fidda ku?
Mu uku ne muka.
Ko an biya kuɗi?
A ba zan iya sani.
Mutane nawa suke yanzu a hannun 'yan bindiga?
Aƙalla 40.
Daman ku nawa ne gabaki ɗaya?
Mu 64 ne.
A wani irin yanayi ne suka ajiye ku a waɗannan tsawon kwanaki?
Da farko sun ajiye mu a ƙasa muke kwana cikin ƙurmumin daji. Daga nan Allah ya sa kuma muka samu shimfiɗu da muke shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya muna kwana. Lokacin da ruwa ya fara saukowa, suka yi mana 'yan rumfuna suna ajiye mu a cikin an ga hadari. Amma lokacin duk a waje muke kwana, sai yanzu ne muka samu 'yan rumfunan nan muna shiga muna kwana a ciki.
Ta fuskar abinci fa?
Suna iya ƙoƙarin su gaskiya. Suna ba mu abinci a daidai ƙarfinsu. A wani lokaci ma har yanka suke mana na shanu da awakai. Aƙalla yanzu ko jiya sun yanka mana sa mun ci, alhamdulillah.
Suna dukan ku?
Gaskiya tun da muka je wannan abu da ya harzuƙa gwamnati shine fa suka fara ɗaukan matakai na duka, kamar yadda kuka gani a bidiyon da aka saki. Mun sha duka, matuƙan duka, kuma wannan ma somin taɓi ne. Because 'yan uwana har yanzu ina jimamin irin cikin yanayin da za su ƙara shiga in ba a kawo masu ɗauki ba.
Ko kana iya gane dajin da aka aje ku?
A'a, gaskiya ba zan.
Ko akwai wani yunƙuri da jami'an tsaro suka yi domin ganin cewa sun kuɓutar da ku?
Ba mu da wani masaniyan yunƙurin da suka yi na kuɓuto da mu. A daren Juma'a mun fito, mu ukun nan da muka fito, mun zo inda za a karɓe mu, amma muka samu labarin jami'an tsaro sun hana a fito da mu.
Ina gaskiyar labarin cewa wanda suka kuɓuta a prison ɗin Kuje wasu daga cikinsu sun dawo nan dajin suna tare?
Haka ne, ai a bidiyon za ku ga wanda ya yi ikirarin cewa yana cikin wanda ya gudo daga cikin prison. Mutanen su wurin akalla mutum shida zuwa tara Allah kuɓutar da su suka fito.
Duk sun dawo dajin kun gansu?
Sun dawo. Ina cikin murna, Allah ya sa na yi regaining freedom ɗina, ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna. Because wannan abun murna ne duk wanda ya shiga cikin irin wannan hali na la haula wala quwwata, kuma Allah ya fito da shi lafiya.
Kamar an biya kuɗin fansa ne ko kuwa me faru?
Ran Juma'a da ta wuce, 'yan uwanmu sun yi yunƙurin su fito da mu, inda ita gwamnati ta gaza akan nauyin da ta ɗaukan makanta na kare rayuwanmu da mu da dukiyoyinmu 'yan Najeriya. 'Yan uwanmu suka shiga cikin wannan hali, suka je suna neman su fitar da mu, amma muka samu labarin cewa gwamnati ta hana su su wuce domin su kuɓuto da mu. An tsaro su ne suka yi wannan, wanda a 'yan uwanmu kuma suka yi yunƙuri suka ƙara zuwa, yau Allah ya fiddo da mu ciki.
Ko ku nawa ne aka fidda ku?
Mu uku ne muka.
Ko an biya kuɗi?
A ba zan iya sani.
Mutane nawa suke yanzu a hannun 'yan bindiga?
Aƙalla 40.
Daman ku nawa ne gabaki ɗaya?
Mu 64 ne.
A wani irin yanayi ne suka ajiye ku a waɗannan tsawon kwanaki?
Da farko sun ajiye mu a ƙasa muke kwana cikin ƙurmumin daji. Daga nan Allah ya sa kuma muka samu shimfiɗu da muke shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya muna kwana. Lokacin da ruwa ya fara saukowa, suka yi mana 'yan rumfuna suna ajiye mu a cikin an ga hadari. Amma lokacin duk a waje muke kwana, sai yanzu ne muka samu 'yan rumfunan nan muna shiga muna kwana a ciki.
Ta fuskar abinci fa?
Suna iya ƙoƙarin su gaskiya. Suna ba mu abinci a daidai ƙarfinsu. A wani lokaci ma har yanka suke mana na shanu da awakai. Aƙalla yanzu ko jiya sun yanka mana sa mun ci, alhamdulillah.
Suna dukan ku?
Gaskiya tun da muka je wannan abu da ya harzuƙa gwamnati shine fa suka fara ɗaukan matakai na duka, kamar yadda kuka gani a bidiyon da aka.
Saki. Mun sha duka, matukan duka, kuma wannan ma somin taɓi ne. Because 'yan uwana har yanzu ina jimamin irin cikin yanayin da za su ƙara shiga in ba a kawo masu ɗauki ba.
Ko kana iya gane dajin da aka aje ku?
A'a, gaskiya ba zan.
Ko akwai wani yunkuri da jami'an tsaro suka yi domin ganin cewa sun kuɓutar da ku?
Ba mu da wani masaniyan yunkurin da suka yi na kubuto da mu. A daren Juma'a mun fito, mu ukun nan da muka fito, mun zo inda za a karɓe mu, amma muka samu labarin jami'an tsaro sun hana a fito da mu.
Ina gaskiyar labarin cewa wanda suka kuɓuta a prison ɗin Kuje wasu daga cikin su sun dawo nan dajin nan suna tare?
Haka ne, ai a bidiyon za ku ga wanda ya yi ikirarin cewa yana cikin wanda ya gudo daga cikin prison. Mutanen su wurin akalla mutum shida zuwa tara Allah kuɓutar da su suka fito.
Duk sun dawo dajin kun gansu?
Sun dawo.